Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ya mafi jin daɗi a duniyan nan, wanda ya fi kowa facaka a duniyan nan, idan ya je lahira aka sa shi a wuta, aka tambaye shi aka ce, "Ka taɓa jin daɗi ko kin taɓa jin daɗi?" Mutum zai ce wallahi tun da yake bai taɓa jin daɗi ba. Kaga tsomi ɗaya a cikin wuta, awwalu ghamsa fin nar, tsomi ɗaya da za a yi ma mutum a cikin wuta, to zai manta da ya taɓa jin daɗi tun da yake, ko shi ya fi kowa facaka, zai manta da wannan jin daɗin da yi. To nan ba na farko da shaiɗan yake bi wajen ya ga ya halaka mutum duniyansa da lahirarsa shine ya ga cewa ya yi kafirci ko ya yi shirka. Nan ba na ɗaya kenan. Nan ba na biyu shine biɗa, ya sa mutum ya ƙirƙiro wani abu wanda zai riƙa cewa addini ne, kuma sannan bayan ba addinin ba ne. To lokacin da mutum ya yi biɗa, ya warware rabin kalmar shahadan da ya yi ne. Domin ai lokacin da mutum ya yi kalmar shahada cewa ya la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, haka ne ko? Kuma da ita ce mutum zai shigo musulunci, da ita ce mutum yake fata kuma yanda ya shigo in zai fita ma ya fita.